Ce da ta faru sannan ta bayyana.
To kaga Ɗan Bello, nuna mutane duniya ƙwararren ɗan jarida ne shi da ba mai kwaɗayi ba ne, da har ya haska. Sannan shi kuma a matsayinsa na gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, ya gano wannan abin gaskiya ne kuma i cire kwamishinan, ya yi daidai. Kuma Ɗan Bello a nan ya yi daidai, domin idan baya haska wa masu mulki ba za su gane cewa irin wannan ba. Ka san kowanne mutum a ma'aikatarsa ikan abin da iga dama, amma da sunan gwamna, amma gwamna bai sani ba. Ka gani kaina na ga asibitin da aka hasko, Ɗan Bellon ya hasko. Za ga asibiti ne ba gadaje da sauransu, amma abin da Ɗan Bello bai sani ba shine asibitin tsohon asibiti ne, an gina musu sabo.
To, wancan tsohon labari ne ma
Wancan tsoho ne, yawwa, tsoho ne, an gina musu sabo. Abin da Ɗan Bello bai fahimta ba kenan. Saboda da ya ce a kai shi wajen sabon, sai a kai shi wajen sabo, amma wannan an riga ba a amfani da shi. Sai dai mutanen ƙauye, kasan wani lokaci idan suka zo da kansu ma sai kaga suna ƙoƙarin su ɗora kansu ruwa, ko kuma kaga suna ƙoƙarin su abu nan. To wannan duk shi ya faru. Na gan shi bai huce gado shida ko biyar, irin sha ka tafi ɗin nan ne, ka fahimta? To amma Ɗan Bello abin da bai gane ba, da wannan asibitin an daina amfani da shi. Sai dai kawai dama idan an daina amfani da abu, kasan idan da likitoci to sai a ɗebi ƙwararru sai a kai su sabo, nurse kuma sai a ajiye su su ɗan fara watan sanarwa da mutane wannan asibitin yanzu an tashi daga nan ya koma waje kaza. To kaga daga nan ne shi Ɗan Bello abin da bai gane ba. Amma Ƙauran Gwandu, bari in gaya ma yanda Kebbi take, ba mahaluki in dai ba hankakan takara ba. Kuma na san wallahi Kebbi ba su da hankakin takara sai ɗaiɗai. Dole za su bi Ƙauran Gwandu. Ƙauran Gwandu ko yana bacci zai ci zaɓe. Saboda menene? Waya demokuraɗiyya, riƙe amana, gaskiya da aiki aikace, da jin da tattalin ƙarfin arzikin mutane, da jin tausayin al'umma, da kuma kula da rayuwarsu, da kula da lafiyarsu, da kula da ilimin 'ya'yansu, da kula da asibitocinsu, da kula da hanyoyin da za su bi, da kuma kula da kasuwancinsu, da kula da addininsu, da kula da dukkan wani al'amari da ya shafi talaka. Ƙauran Gwandu ina yin wannan, ina tabbatar maka. Shi isa wanda ma suke adawar da shi, irin wannan Somoliyo ɗin, wane ne shugaban wa yake, Attorney General, tsoho malami dan Somoliyo ne a siyasa. Yanzu ma ka to ka san ma wani abu, wai yanzu saboda tsabar sakarci irin na siyasarsa, wai yanzu an fito da wani abu kuma, wai sai ije isa inda muke jin labari, sai ya samu wani mutum yace da Allah izo yi masa talla. Billahi lazi dala i ba mutum, wai zo ya zazzage wasu mutane da suke adawa da shi. A yanda fa muka ci, shi kuma mutumin ice ba yadda za a yi izo i wannan aikin kuɗin. An turo mun maganarsa a bidiyo, an turo mun maganarsa, ice shi ya kira shi da kansa. Shi wannan mutumin shi ya kira shi da kansa, yace ga aikin da nake so ka yi mun, gashi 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 gashi. Dan haka ba ma naira zai bashi ba, dala zai bashi, a yadda muke jin labarin fa. To yanzu mutumin wannan ɗan siyasa ne, wannan abin da ake karɓar mutane da iya magana da alkawari mai kyau da komai, wannan ka cewa shi ne zai zo ya zama gwamnan Kebbi? Saboda mutanen Kebbin ai ba tambaɗaɗɗu ba ne irin ɓangarensa.
Ai bita da ƙulli ne.